Asiri ya tonu, sata ta saci sata. Idan ba a manta ba, a baya hukumar zaɓe ta Najeriya ta fito ta bayyana cewa ta janye ɗaukaka ƙarar da ita ma ta shigar na hukuncin kotu da ta yanke game da cewa gwamnatin Abba Gida Gida ta jihar Kano ba ita ce ta lashe zaɓen gwamna da aka yi a jihar Kano ba, wanda bisani kuma baya-bayan nan kuma ta ƙara fitowa ta bayyana cewa tana nan daram, tana goyon bayan wannan ɗaukaka ƙara da za a yi. Duk abubuwan da ya faru, insha Allahu ku biyo mu yanzu don jin yacca asiri ya tono akan abubuwan da ya faru na badakala da aka yi niyyar shirin yi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A al'ummar jihar Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hakika an samu kace na ce, mutane suna ta tunanin ya aka yi wannan badakala ta maganar takarda an rubuta, a'a an janye, a'a an fasa, a'a waye. To ga yadda abin yake. Bayan bincike da muka yi, mun gano ashe sata ce ta saci sata. Kai Baba Ɗan Audu, ka je Abuja, ka ruga Abuja, kana ta neman ya za a daƙile wannan yunkuri na wannan hukuma mai ƙarfi mai zaman kanta. Aka ƙi sauraron ka a Abuja, suka nuna su suna da daraja, ba za su karɓi daloli ka ba su cin hanci su yi abin da kake so su yi ba. Can a ƙasa a matakin jiha sai aka samu wanda ya fi Baba Ɗan Audu sata, sai ya ce mishi ai zai iya mishi, zai haɗa baki da wasu a sama a Abuja a yi. Ya karɓi kuɗi daloli gurin su Baba Ɗan Audu da cewar za a yi. Aka zauna a shiru-shiru, su Baba Ɗan Audu ba su ji magana ba, sai suka ce wayya magana takarda? Sai ya ce ai ya ma yi drafting takarda, ma'ana ya yi ya tura, yana jiran a bashi umarni a aiki da ita. Sai su Baba Ɗan Audu suka ce to fa a ba su takarda su ganta. Da ya tura musu takarda da niyyar ya tura musu takardar bogi domin ya tabbatar da ya cinye kuɗaɗen da aka bashi. Su kuma su Baba Ɗan Audu kawai suka sakar wa duniya takarda domin a tunaninsu a wannan abin zai tasiri. Ƙarshe da 'yan jarida suka taɓo Abuja, ya muka ga takarda ta maganar cewa a za ku janye wannan al'amari? Sai suka ce su ba su ma san zance ba. Shi kuma nan ƙasa mai suna da ya yi kama da sunan mai shari'a, sai jiki ya ɗaurawa. Ƙarshe dai ta tabbata asiri ya tonu, sai ma ya zo yana neman a mishi afuwa, yana ba da haƙuri. So wannan shine al'amarin abin da ya faru. Sata ce ta saci sata, kuma addu'a ce take tasiri. Da fatan al'umma za su ci gaba da addu'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.